Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gana da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. Gwamnan Kano ya isa fadar shugaban ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin Litinin ɗin nan, a daidai lokacin da ake takace ni ce game da yiwuwar ficewar gwamnan daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya jajanta wa 'yan kasuwa da ibtila'in gobara ta shafa a tsohuwar kasuwar Sokoto. A ranar Lahadi ne gobara ta tashi a kasuwar sakamakon wutar lantarki, inda ta laƙume shaguna da dama tare da asarar dukiya mai tarin yawa. Gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin abin damuwa, sannan ya kira ga waɗanda abin ya shafa da su rungumi kaddara. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Sifaniya ta ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 3 a ƙasar baki ɗaya saboda wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa biyu da suka yi taho gama da juna a kudancin ƙasar, lamarin da ya sanadiyar mutuwa akalla mutane 39 tare da jikata wasu da dama. Hatsarin ya faru ne a lokacin da wani jirgin ƙasa mai sauri da ke kan hanyarsa daga Malaga zuwa Madrid ya kauce daga layinsa ya shiga ɗayan layin dogon da wani jirgi ke tafiya. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya bayyana lamarin a matsayin abin jimami tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku bayyana min labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.